بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, kuma muka halarci wannan masallaci na Juma'a na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, ya ji kan dukkan magabatan da suka yi hidima don ci gaban addinin Musulunci nesa da kusa. Jagoran wannan aiki, khalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a a gare shi. Allah ya yi masa taimako, Allah ya yi masa kariya, Allah ya dawo da shi lafiya, da sauran dukkan waɗanda Allah ya nufe su da zuwa aikin hajji da sauran tafiye-tafiye, Allah ya dawo da su gidajensu lafiya. Alhamdulillah, kullum mukan ƙara addu'a ga majalisun nan guda uku da malam yake wa jagoranci: majalisar malamai da mataimakansa a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, majalisar gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa Alhaji Abdullahi da kuma Farfesa Sani Sagir Sokoto, majalisar agaji bisa jagorancin jagoran majalisar Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Mataimakinsa na ɗaya Alhaji Ibrahim Shu'aibu, Allah dawo da shi lafiya. Mataimakinsa na biyu Alhaji Musa Jiji da sauran sakatarorinsu, kwamitoci daban-daban a wannan jiha, jagorori na malamai, na gudanarwa, na agaji da sauran ƙananan hukumomi, muna addu'a Allah ya biya da gidan aljanna, Allah ya bi mana kurakuranmu. To, kamar yadda su kwamitin wa'azi na matasa na wannan jiha ta Gombe suka nemi in yi gajeren bayani akan abin da ya shafi rayuwarmu ta musulunci da kuma abin da muke ganin cewa zai amfane mu insha Allah ta'ala. Da yake sun sake min ragamar abin, ba su ce min ga abin da zan yi ba, to kaga ni kuma sai na yi tunani na, sai na rubuta abin da nake ganin a ganina la'alla za a samu fa'ida, kuma muna addu'a Allah ya tabbatar min da zaton da na yi. Farko, na kasa abin kashi uku. Na ɗaya, fadailus sahaba wa aqidatu ahli sunnah fihim, wato falaloli na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aqidar ahli sunna akan sahabbai.
Me sahabbai suke faɗa akan sahabbai? Na'ama, mai Ahlus sunna suke faɗa akan sahabbai? Menene fahimtar su akan sahabbai? Sannan abu na biyu, nubzatun min tarihi fiqh al-Madina wa rijalihi zamanin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan wani takaitaccen bayani akan fiqhun Madina zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suwaye fuqaha'un a wancan lokaci. Sannan na uku, fiqhul Madina fi ahadi sahaba. Wancan suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma bayan barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. An ce sun kai 150 sahabiyan fuqaha'un Madina na sahabbai, an ce sun kai sahabi 150. Sannan fiqhul Madina fi hadi tabi'in qabla al-imam Malik. Fiqhul Madina zamanin tabi'ai amma kafin Imam Malik rahimahumullah, su ma suna nan sun kai mutum bakwai ko takwas, ana ce musu fuqaha'ul Madina, fuqaha'ul Madina. Sannan fiqhun Madina fi ahadi tabi'in alladhina adrakahum al-imam Malikun, wato fiqhun Madina a zamanin tabi'ai amma wanda Imamu Malik rahimahullah ta'ala ya rizke su, su ma suna nan da yardar Allah. Wannan shine shimfiɗar abinda muke so mu tattauna a kai in Allah ya ba mu iko. Sai gari ya waye. Fadlus sahaba, abin da ya ja hankali na ya gana kamata ko na ga ya kamata in faɗi wani abu akan falala-falala da Allah ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yanayi da ake samu na wasu irin mutane bayan su sahabban nan Allah subhanahu wata'ala ya tanade su su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an saukar masa wahayi ya kira su ya ce ga abin da Allah ya ce, ko umarni ko hani, su kuma su ɗauka su yi aikin, su haddace ƙur'anin kuma su yi aiki da shi. Wannan ba ƙaramin zaɓi ba ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, kuma ba ƙaramar baiwa ba ce. Amma duk da haka sai ga wasu suna ga kamar waɗannan sahabban ba komai ba ne. Allah ya sauwaƙe. Kuma Allah subhanahu wata'ala ayoyi da yawa a cikin littafinsa na yabo da yarda da amincewa da tanadin aljanna da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, da yawa daga cikinsu An musu albishir da shiga aljanna tun suna da rai a duniya. Wanda aka yi masa tanadin shiga aljanna tun bai mutu ba, kuma Allah ya ce ya yarda da shi, to wannan ko a hankalce bai kamata a bashi wata sifa ko kuma wani irin matsayi da bai dace da shi ba. Na'am, bari mu fara da sunan Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tare da sahabbansa, yana samun wahayi. Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Muhammadur Rasulullah sallam. Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, waɗanda suke tare da shi masu tsanani ne akan kafirai. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim wa ma'awahum jahannam. Allah kiyaye mu. Ruhama'u bainahum, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ga tsanani, ba sa yadda su kauce wa hanyar Allah don tsoron wani. A tsakaninsu masu tausaya wa juna ne. Tarahum ruk'an sujjada, zaka gansu suna ta yin ruku'u, suna ta yin sujjada. Saboda me? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yaddarsa. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, kamanninsu a fuskokinsu na alamar sujjada don suna yawan yi. To wannan yana nuna mana cewa suna neman falalar Allah da yardarsa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa musu, sun ji daga Allah cewa ya karɓa, ya yarda da su, ya yi musu falalar, ya kuma yarda da su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. الآية. Marigaya na farko, muhajirai da ansar, mutanen Makka da na Madina, da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa, Allah ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da baiwar da Allah ya yi musu, ya yi musu tanadin aljanna, ƙarƙashinta akwai marmaro suna gudana saboda cikan ni'ima. Na'am, Allah subhanahu wata'ala radiyallahu anhum ya ce ya yarda da su. Idan Allah ya yarda da mutum, wani ya zo ya ce shi bai yarda da shi ba, rashin yardarsa ba komai mace, yardar Allah ta fita kowa. Su ɗin mutane ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai. Kullum ibn adam khata'un Wa khairul khata'ina tawwabun. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma mafificin wanda zai yi kuskure shine wanda zai dawo ya gyara kuskurensa. Mun sani a yaƙin Uhudu an samu jarrabawa, amma fatake Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yafe musu. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Waɗanda suka ba da baya ranar haɗuwar jama'a biyu a nan Uhudu kenan, kawai shaiɗan ne ya zamar da su saboda sashen abin da suka aikata. Walaƙad afa Allahu anhum, walaƙad afa Allahu anhum, haƙiƙa Allah ya yafe musu. Inna Allah ghafurun halim, inna Allah ghafurun halim. Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai jimirin haƙuri ne. Saboda haka sa iya kuskure kuma su gyara, Allah ya karɓi gyaransu. To waɗannan bayin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi zamanin da suka kasance a ciki, ya ce khairul quruni, wa fi riwaya khairun nasi, fi riwaya khairun nasi ta Imam al-Bukhari, wannan riwaya ta Imam Muslim, khairul quruni qarni, mafificin tsara, tsaran da ni nake ciki, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin bayansu, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin bayansu. Na'am, kenan ƙarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da sahabbai, ya zauna da tabi'ai sun bi baya, tabi'ut tabi'ina sun bi bayan tabi'i. Saboda haka waɗannan mutane su ne mafifita a lokaci mafifici. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance mafificiyar al'umma wacce aka fitar don mutane, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga aikata mugun aiki mummuna, kuna imani da Allah. Saboda haka mutane ne mafifita a zamani mafifici. Yace min usuli ahli sunna wujubu mahabbati sahaba ajma'in. Daga cikin usul na ahli sunna soyayya ga sahabbai gaba ɗayansu, banda ware wasu. Wannan shine fahimtar ahli sunna. Qala al-imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce sifatul mu'min, sifar mu'mini min ahli sunna wal jama'a, na ahli sunna da jama'ar sunna, man Arafa haqqas salaf, shine wanda ya san haƙƙin magabata, alladhina ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda Allah ne ya zaɓe su don su zama sahabbai ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa qaddama Ababakar wa Umar wa Uthman. Kuma wanda yake Ahlus sunna sifarsa shine wanda ya fara gabatar da Abubakar akan kowane mutum a duniya.
a cikin sahabbai, sannan Umar, sannan Usman. Wa Arafa haqqa Ali ibn Abi Talib, kuma ya san haƙƙin Ali ibn Abi Talib shine na huɗu. Ma'ana bai zaɓe shi shi kaɗai ba, bai zagi sauran ba, bai ci mutuncinsu ba, bai faɗa musu baƙar magana ba. Wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Yazid wa tarahhama ala jami'i ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma duk sahabbai gaba ɗaya yana musu addu'a, ba wanda ya ware ya ce ban da shi. Wannan ita ce sifa ta Ahlus sunna na kirki. Na'am. Sai ya ce saghirihim wa kabirihim. Akwai kibaru sahaba, akwai sigharu sahaba. Ba an ce mu sighar don kaskanta su ba, ko a irin wacce al'umma akwai na gaba, akwai wanda suka biyo baya. Wa haddatha bi fadailihim, kuma yayi bayanin falalar da Allah ya musu. Wa amsaka amma shajara bainahum, kuma ahli sunnan kirki abin da ya faru tsakaninsu, su sahabbai mutane ne, suna da rai, suna da zuciya, suna da abin da suke so, suna da abin da suke ki, kuma shaidan bai bar kowa ba. Abin da ya shiga tsakaninsu na rashin jin daɗi, to kai ahalin sunan kirki sai ka kame, karka ce kai amma wane bai kyauta ba, kai amma wane ne da gaskiya. A cikin sahabbai gaba ɗayansu kowa ya yi abin da ya yi ne da kyakkyawan niyya. Ƙala Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Shekul Islam ya ce, wa min usul ahli sunna wal jama'a salamatu qulubihim. Daga cikin asalin aqidar ahli sunna shine zukatansu su zama kubutattu, wa alsinatuhum li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama wasafahum Allah ta'ala bihi fi qawlihi ta'ala. Ya zama zukatansu da harsunansu, zuciya ba za ta kulla mummunan kulli akan sahabi wane ba, haka harsuna ba za su fito su zargi wani sahabi ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Duk wanda suka zo bayan wasu babu gilli, addu'a suke musu, rabbana ighfir lana. Dama in za ka yi addu'a an fi so ka fara da kanka, rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu da imani. Al-fadlu lil mutaqaddimi. Idan mutum ya riga ka, to ya riga ka samun lada kenan. Saboda haka su ne musu addu'a. Wala taj'al fi qulubina ghillan, ya Allah karkasa mugun kulli a cikin zukatanmu. Lillazina amanu, ga wanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai ne mai tausasawa kuma mai jin kai. Suratul Hashr aya ta 10. Hukumul khawdi fi ma shara bayna sahaba radiyallahu anhu. Menene hukunci kutsawa cikin rashin jituwar da ya faru tsakanin sahabbai? Menene hukuncin wanda zai kutsa yayi ta zargin wasu, yana haɗa a wasu, yana sawwaba wasu? A jama'a Ahlus sunna wal jama'a Ala adami jawaz al-khawd fi ma shajara bayna as-sahaba. Ahlus sunna sun yi ittifaki akan cewa kar a yadda a kutsa cikin rashin jituwar sahabbai, la yajuzu hada radiyallahu anhu, wa wujubu sukutu anhu, kuma wajibi ne ayi shiru, ayi kawaici akai, wal kafi amma waqa'a bainahum min al-ikhtilaf, kuma a kame daga abin da ya faru tsakaninsu na saɓani, illa idza da'at al-hajatu ila zalika, sai dai idan buƙata ta kira ta sa ayi hakan, to kuma banda wuce gona da iri. Min raddin ala al-mughrudin, kamar misali za a yi wa wasu raddi, to ba laifi a faɗa wanda suka kama ɗaya daga cikin sahabbai suka haɗa shi, suka samu ɗaya suka sawwaba shi, to kai in kana so ka yi gyara sai ka haɗa su duka, ka faɗi abin da ya kamata a faɗa a gare su, ba na cin mutunci ba. Au ta'limin au tadrisin, ko kuma abin da ya shafi a wurin koyarwa, wanda ake koyarwa din kuma zai fahimci abin da ake koyar masa, wannan ya halatta. Qala shaykhul islam ibn Taymiyyah wa yumsikuna, kuma Ahlus sunna su kame amma shara bainas sahaba, wa yaquluna hadhihi al-athar al-marwiyya, su mutanen kirki suna cewa irin afar da ake ruwaitowa fi masawi'ihim, wurin munanan ɗabi'un wasu sahabbai da ake faɗa, minha ma huwa makdhubun, daga cikin su akwai na ƙarya, wa minha ma huwa qad zida fihi wa nuqisa, wani kuma an yi ƙarin gishiri, wani kuma abin da ya kamata a faɗa ba a faɗa ba. Wa ghayyira an wajhihi was sahihu minhu hum fihi ma'zurun, sahihiyar magana su abin yi wa uzuri ne, imma mujtahidun musibun, su ko dai ijtihadi suka yi suka samu daidai, wa imma mujtahidun mukhti'un, ko kuma ijtihadi ne aka yi amma an samu kuskure. Wannan bayani min kitabil aqida alwasitiyya ibn Taymiyyah. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam idza hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajrani. Idan mai hukunci yayi ijtihadi kuma ahli ne nan ijtihadin, yayi ijtihadi ya samu daidai, yana da lada biyu. Wa idza hakama fajtahada thumma akhta'a falahu ajrun. Idan kuma yayi ijtihadi ya cancanci ijtihadin amma ya samu kuskure, to yana da lada, ba zunubi ake magana ba, lada ake magana, yana da guda. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Qala al-imam al-Laqani fi sharh jawharat at-tauhid inna qawl sahib al-jawhara, inna sahib al-jawhara ya ce awwal at-tashajur alladhi warad wa in khulta fihi fajtanib da al-hasad. Abin da ya zo na mushajara tsakanin su, awwilhu, kai mai hankali kai masa tawili, kar ka yadda ka ɓata wani. Idan wa in khulta fihi, idan kuma ka kutsa a ciki, wajtanib da alhasad, to ka nisanci ciwon hasada. Ce ba na ƙaunar ne, saboda haka tunda baka ƙaunarsa, ko shi ne da gaskiya ma ba za ka ba shi gaskiyar ba, kuma dukkan su adalai ne. Innal bahatha amma jara bainas sahaba min al muwafaqa wal mukhalafa laysa min al aqaid ad diniyya. Abin da ya faru tsakanin su na muwafaqa, wani wurin sun dace, Wasu an samu kuskure, to baya cikin abin da aka ɗora maka ka yi imani da shi, yana cikin ko rukunan musulunci ko kuma yana cikin wani abu da yake da wani lada na musamman. Su'ila Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu an zalika faqala, an tambayi Umar ibn Abdul Aziz akan wannan ɗan rashin jituwa da ta faru tsakanin sahabbai, sai ya ce tilka dima'un taharaha Allahu yadayya minha. Wancan abin da ya faru jini ne wanda Allah ya tsarkake hannuna daga gare shi, ma'ana ba hannuna a ciki, ba na nan abin ya faru, Allah ya tsarkake ni, ban taimaka ba, ban taimaki wani ɓangare na shiga rashin jituwar ba. To tunda Allah ya tsarkake hannuna, afala udahiru min halisani, to kuma yanzu ba zan tsarkake harshe na ba, tunda na yi sa'a hannuna bai shiga ba, to harshe na kuma ba zai shiga ba, balle ya zagi wani, balle ya yaba wani. Misal ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, misal uyun, wato sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana misalta su da ido, ido, ƙwayar ido. Wadawa'ul uyuni tarku masiha. Ido ne su, idan kana so ka yi maganin ciwon ido shine kar ka shafi idon. Idan mutum yana ciwon ido, yayi ta mutsuka ido, yayi ta mutsuka ido, zai daɗe bai warke ba. To su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido ne ba a so a mutsuka shi, ma'ana ba a so a shafe su da irin waɗannan miyagun maganganu. Wa qadar Ahlus sunna al-kaffa an dhikri ma shajara bainahum was-sukut anhu lima fi adam al-kaffi min tawlid al-adawa. Ahlus sunna sun ga cewa a kame, don rashin kamewar yana sanya gaba, wal baghdha da kiyayya, wal hasad da hasada kyashi, wal hiqd da mugun kulli ala ahadi tarafaini, ga ɗaya daga cikin gefe biyu. Wa min zalika wa zalika min a'zami dhunubi, wannan kuma yana cikin manyan manyan zunubai. Wa hadha ahfaz lid-din, wannan kuma shi yafi kiyaye addini. Wa aslamu lil aqida, shi yafi kuɓutar da aqida. Wa adra'u lil mafsada, kuma shi yafi tunkuɗe wurin barna. Wa aqrabu lil maslaha, kuma shi yafi kusa da maslaha. Li an la yuzayyina ash-shaytanu lil ba'd al khawd fi a'rad as-sahaba, domin in aka ci gaba da wannan to wani zai shiga cikin kutsawa da cin mutuncin wasu sahabbai, wa tajrihi lahum, ko kuma raunana su, wa ramihim bit tanaqusi, da jifansu da tawaya, wa dalal da bata, wal khuruji an islam. Wani ma ya ce kamar da Rafida suke faɗa, wai sahabban ma wai sun bar addinin musulunci. Allah ya sauke. Wa yu'addi ila qani fi riwayati ko marwiyatihim, wannan kuma zai jawo a riƙa sukan ruwayoyin da suka yiwo. Inda har ka bata mutum kace rubbama yayi ridda, to ba za ka karɓi riwayansa ba kenan. Wa fi hadha inkaru sunna annabawiyya, to nan kuma zai jawo a ƙi abin da aka kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na maganganunsa, don su suka shaidi lokacin da aka yi, in magana ce, in aiki ne, in takariri ne. Wa tarhul masal a'la wal adawa wal qudwatul hasana, kuma za a jefar da misali maɗaukaki da ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aqida mai kyau. Wa fil khalifi ma tara bainahum fatahu libabil fitan, yakan buɗe ƙofar fitina, wa shi'alu naril ikhtilaf, da kuma kunna wutar saɓani, wa tanazu' da kuma jayayya bainal muslimin, tsakanin musulmai. Wa fi hadha al fashal wa diya, wannan kuma akwai tarwatsewa a ciki da kuma tozarta. Ma hukumu sabbi sahaba, menene hukuncin zagin sahabi ko sahabbai?
Man sabba sahaba bi qani adalatihim, wanda ya zagi sahabbai ya soki adalcinsu, wastahalla sabbahum, kuma ya halatta zagin su, kafara, ya kafirta. Li'annahu min inkari ma ulima min ad-din bi darura, domin ya yi inkarin abin da aka sani a addini bisa tilasci. Wa man sabba jami'a sahaba aw jumhurahum faqad kafara. Wa man qala inna as-sahaba irtaddu ba'da ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ya ce sahabbai sun yi ridda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa nafaran qalilan, sai ɗan mutane kaɗan, la yablughu bid'ata ashara nafsan, wai ba su wuce rai ‘yan 10 ba, da sauran waje sun yi ridda. Allah ya sauwaƙe. Haza la raiba fi kufrihi, wannan babu kokonto akan kafircinsa, li'annahu mukazzibun, wannan mai karyatawa ne, lima nassahu alqur'anu, ga abin da qur'ani ya faɗe shi, min ghairi mawdi'in min ar-ridha wa thana'i alaihim. Qur'ani ya faɗi wurare da yawa, radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, radiyallahu anhu. Wa man lama Aisha radiyallahu anha bima bara'aha Allah minha, wanda ya zagi Aisha ya faɗi abin da Allah ya riga ya kubutatta da aka yi mata kazafi, Allah ya saukar da ayoyi ya kubutatta, wanda ya zawo da wannan abu ya ce har yanzu ita mai laifi ce, faqad kafara, li'annahu mukazzibun bil Qur'an, domin ya karyata Qur'ani yayi ridda. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu ashabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku zagi sahabbaina. Law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, ma balaga mudda ahadihim, bai kai mudu ɗaya da suka yi sadaka da shi ba. Dutsen Uhudu ko dutsen lijine aka hada da mudu ɗaya ya kwatantu, bare dutsen Uhudu. Wala nasifahu, kai bai kai rabi ba ma, bai kai rabin abin da suka yi sadaka da shi na mudu ɗaya ba. Dutsen Uhudun ka kowaye ne, ahadaku kowaye ne, in dai ba sahabi ba ne. Qala shaykhul islam fi kitab as-sarim al-maslul, man za'ama anna as-sahaba irtaddu, wanda ya raya cewa sahabbai sun yi ridda, illa nafaran yasiran, fa hadha la raiba fi kufrihi li'annahu mukaththibun lima nassa bi nasahu al-qur'an min ar-ridha wa thana'i alaihim. Bal man shakka fi kufri mithli hadha, kai wanda yayi shakka ma a kafircin wannan, fa inna kufrahu muta'ayyinun. Wanda ma ya ce, wanda ya zagi sahabbai kai kokonton kafircinsa, to kai ma ka yadda da shi, to ka tafi tare da shi. Allah kiyaye mu, Allah ya sauke. To ina dai za yi mun haƙuri. Na to akwai ƙari akan fahimtar ahalin sunna akan sahabbai. Salamatu qulubi an qulubi wa alsinati ahli sunna tijaha jami'i ashabir rasul sallallahu alaihi wasallama. Kai mutumin kirki, kar ka yadda harshenka ko zuciyarka bata kuɓuta daga aibinta su ba. Ahli sunna yuqaddimuna man anfaqa min qabl al-fath wa qatala fi sabilillah.
Ahlus sunna su ma kamar yadda Qur'ani ya faɗa, wasu sun fi wasu, wani wan wani, wani ma baban wani. Allah subhanahu wata'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wallahu bima ta'maluna khabir. Man anfaqa min qabl al-fath, wanda ya ciyar tun kafin buɗe Makka kuma yayi yaƙi tun kafin fatahu Makka, to su sun fi girman daraja fiye da waɗanda suka ciyar kuma suka yi yaƙin bayan an buɗe Makka. Amma dukansu Allah ya yi tanadi na lada mai girma a gare su gaba ɗaya. Kenan kamar shiga aljanna ne, wani aljannarsa ba ta kai ta wani ba, amma kuma dukkan suna cikin ni'ima. Shi yasa in za ka nemi aljanna ka nemi firdausi. Allah ya ba mu aljanna firdausi. Yace Ahlus sunna yashhaduna bil janna liman shahida lahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Ahlus sunna suna tabbatarwa da cewa wasu sahabbai ɗan aljanna ne bisa bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kal asharatil mubashirin bil janna wa ghairihim. Ba goman ne kawai ba, da yawa daga cikin sahabbai an musu albishir da aljanna tun suna duniya kuma ba sa cikin waɗannan goma, irin su Bilal. Na'am, wa Ahlus sunna yu'minuna bi anna khayra hadhihi al-umma ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Abu Bakr. Duk Ahlus sunnan kirki ya yadda cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani mutum da ya kai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Wa Ahlus sunna yuhibbuna jami'a ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. Ahlus sunna suna son dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala yufarriduna fi hubbi ahadin minhum, wa ba sa wuce gona da iri wurin soyayya, su ɗauki ɗaya su ce sun ɗora shi sama, saura kuma a walaƙanta su. Ba sa yi wannan wuce gona da irin Ahlus sunna. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى: أهل السنة لا يعتقدون أن كل واحد من الصحابة معصوم، بل يصيبون ويخطئون. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce Ahlus sunnan kirki baya kudurawa a zuciyarsa cewa sahabbai ma'asumai ne, a ce ba sa kuskure, ba sa laifi. A'a, suna yin daidai, suna yin kuskure. Ahlus sunna yu'minuna bi anna Allah ta'ala qala li ahli Badr. Duk Ahlus sunna ya yadda Allah ya ce mutanen Badar, an ce wa hum 300 wa bid'ata ashar, 300 ne da goma sha wani abu. Allah ya ce musu: i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ahli sunna ya yadda hadisi ne na kudusi, Allah ne ya ce i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Mutanen Badar, Allah ya ce ku yi komai, na gafarta muku. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. To wannan Shine juz'i na farko na wannan rubutu. Juz'i na biyu, amin, shine kamar yadda na yi bayani, kuma sai na ga an kawo takarda, a jikinta an rubuta minti 10. Ban san me ake nufi da minti 10 ba. Eh? Wai ana nufin minti 10 na yi ko me ake nufi? Ya kusa karewa? Abinda na faɗa shine tarihul fiqh madani wa rijalihi. Ko ba komai, ‘yan uwana ɗaliban ilimi, yana da kyau su duba wannan babi a cikin littafai na fiqhun malikiya. Sannan fiqhun Madina zamanin sahabbai, yaya aka yi ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattaru ga sahabbai, kamar yadda muka faɗa kusan su 150, duk ilimin Madina ne. Kuma daga nan ne aka tafi zuwa ga tabi'ai, manyan tabi'ai kafin Imamu Malik, suka karɓi wannan ilimi na sahabbai. Sannan sai kuma mun yi bayani, suna nan mutum takwas, ana ce musu fuqaha'ul Madina, wasu suna ce musu bakwai, an yi saɓani akan bakwai ko takwas. Sannan waɗanda suka kasance malamai da yawa daga cikinsu ga Imam Malik, Sa'id ibn Musayyab, Urwat ibn Zubair, Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, Suleiman ibn Yasar, Qasim ibn Muhammad da sauransu, ga sunan dai su ma. To wannan yana da kyau har muka kai ga Nafi'u Maula Ibn Umar, wanda Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ce asahul asanid Malikun an Nafi'in an Ibn Umar. Ana ce as-silsila al-zahabiyya, sarƙar zinari a isnadin hadisi, inji Imam al-Bukhari, ya ce hadisin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ya samu daga Imamu Nafi'. Nafi' kuma maula ne na Umar, na Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar dan Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Shi kuma ya samu daga dan Umar. Wannan ita ce as-silsila az-zahabiyya. To muna fata ‘yan uwana almajirai masu ƙoƙarin nazari, masu ɗan rage barci kaɗan, so mu farka tare, mu farka tare, wani ga dubawa akwai masu ruɗe mutane Masu ƙoƙarin banzatar da magabata, amma ni kullum ina faɗa, na ce mafi yawan masu sukan magabata malamai, musamman fuqaha'u, to su fa karatunsu na samun takarda ne, kuma an san shekarun da ake yi a gama, kuma in ya gama yana neman aiki da takardar, kuma akwai jarrabawa a karatun, yana tsoro kar ya faɗi. Kenan dafiya abin da yake tunkuɗa ɗaliban zamani da yawa su dage da karatu kowane iri ne ma. Na farko, ya san shekara kaza zai yi, sai a ce ya gama. Na biyu, akwai jarrabawa, kar ya faɗi ya yi abin kunya. Na uku, ya san in ya gama za a bayi takarda. Na huɗu, ya san in aka bayi takarda zai je ya nemi aiki ya samu kuɗi. Akwai abin da ba haka ba a cikin waɗannan? To amma magabatan can da ake ƙoƙarin suka, musamman fuqaha'u, don Allah zalla suke karatunsu. Ba wanda zai ce in ka gama zan baka certificate, ko kuma shekara za ka yi kaza kana karatu ka gama, ko kuma za ka kama aiki in ka gama. Duk babu wannan, ba jarrabawa. Amma suka yi karatun kuma suka fahimce shi don Allah, kuma Allah ya yi musu mafita duniya da lahira. Amma waɗanda suka yi don shahada ko don tsoron faɗuwa ko in ya gama zai samu aiki, da a ce wata ran za a shiga aji a ce, to fa daga yau karatun nan ba shahada, kuma ba ranar gamawa, kuma babu tunanin ka samu aiki, karatun nan ya koma don Allah zalla, mutum nawa za a bari ajin? To su kuma haka suka yi nasu. To ya sha bamban da naka kai da kake sukansu. Da za a zo ka kama aiki a ma'aikata, a shekara kaza a yi wa ɗan uwanka promotion, ba a yi maka ba, ba ka ce don Allah ka yi karatun ba? To ina ruwanka da promotion? Ka yi don Allah mana, ka gani in Allah bai saka maka ba. To wani zaka ce ba promotion, an yi wa ɗan uwan, zai ce ka ji tsiya ko kaza kaza, sai ya yi zagi. Jama'a, haka karatun zamanin yake ko ba haka ba ne? Amma fa wannan a fahimce ni da kyau, kar wani ya zo ya ce ina sukan karatun samun takarda. Amma abin da nake faɗa shine ka yi karatun don Allah, takardar za ta zo da kanta. Ka tsarkake zuciya, kuma ka yadda da cewa waɗancan da suka yi karatun babu tunanin samun kuɗi a cikin nasu, kai kwa nasu akwai. To yaushe ka samu bakin ɓacinsu? Allah sa in kunne ya ji, zukata suka ƙudura, to jiki ya tsira. A Shehu Ismail Idris rahimahullahu ta'ala, kamar yadda na yi bayani jiya a darasin aƙida, na ce duk malaman sunna ba wanda bai yi rubutu akan aƙida ba.
Sadako daga Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziyya, muka gangaro har muka zo kan Sheikh Usman ibn Fodiyo, muka ce ai ya wallafa littafai da yawa, a ciki hadda Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Muka to Sheikh Abubakar Gumi yayi rubutu Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, wanda Sheikh Ismail Idris rahimahullahu ta'ala shi yazo ya fantsama littafin a cikin masallaci. Yayi rubuce-rubuce da wa'azozi daban-daban akan aqida har yazo ya kafa Izala. Shugaban malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya wallafa littafi Tawjihu Talib akan aqida. Bayan da zaka samu mutumin kirki mai wa'azi akan sunna a ce bai wallafa littafin aqida ba, sai dai irin almajirai ƴan uwana. Amma inda har ya kai a ce masa malami, to zaka tarar da cewa yayi wallafa kuma aqida tana ciki. Saboda haka a daina cewa a ɗauko aƙida sahihiya amma in an zo sai a manta da ita. Shiru, me yasa aka yi shiru? Neman lada ne a gun Allah, ko kuma tsoron kar a ce kai kana ɓacin wasu? Yace shi zai tara mutane duka gaba ɗaya, kowa nasa ne, kowa naka. Kafi Annabi sallallahu alaihi wasallama iya wa'azi, kafi sauran annabawa iya wa'azi. Ka gaya min annabin da yayi wa'azi ba zarge shi ba. Yace a shi yana tsoron zargi, shi yan shi dan kallo lafiya mai wasa lafiya. To in kaga wa'azi ya zama dan kallo lafiya, ba dama a ce wani bai ji daɗi ba. To a shashafa, a shashafa mucijin tsumma ne. Allah taimake mu. Da yake naga kun dage, zan tsaya a nan. Insha Allah ta'ala in muka samu wata munasaba, wannan takaddar na rubuta ta ta kai shekara 10, amma Allah da ikonsa ban taɓa karanta ta a gaban jama'a haka ba. Kuma ina ga kaman shafi 100 da wani abu ne. In Allah ya yarda, Allah ya ba mu iko mu samu yadda za a mai da ita littafi. Kuma na ɗauko bayanin ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda aka samu fukaha'u a kusa da shi, su Zaid ibn Thabit, yana suka karantar da wasu fukaha'un na Madina, su ma suka karantar da wasu fukaha'un na Madina, har ya kai ga Imam Malik. Sai na rakkaza shi kuma akan mazhabarsa a ƙarshe. Muna fata waɗanda suke ganin kaman cewa in an ce fiqihu su ga kaman wani abu ne aka ɗauko a iska, ba daga Ƙur'ani yawa daga sunna ba. Akwai wanda aka ce a karanta da tauhidi, sai wani ya ce yawa a sa risala, farkon shimfiɗar risalan nan. Ya ce a ba fiƙihu ba, ba ma son fiƙihun malikiya, amma shimfiɗar risalan nan wallahi shi ne asalin tauhidin ahalin sunna. Shi yasa wasu malamai suka tsame iya shimfiɗar risala. Littafi ne na ibada, amma sai da ya kawo shimfiɗa ta aƙida, kuma aƙida ta ahlus sunna. Wasu da yawa sun yi littafi a kansa. Saboda haka rashin sani ne, wai kaza in ta kwana akan dami tana jin yunwa. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. An karanta da mu darasi wanda yake mai faɗin gaske kuma mai faɗin gaske, wanda kuma ya dace da halin da ake ciki.
Taimako ne ga mu matasa da kuma iyayenmu matasa, musamman ne mu matasan. Mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe kuma darakta na Education na wannan ƙungiya a matakinta ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman, ya gabatar mana da ɓangare ɗaya, ko in ce fefa ɗaya daga cikin fefofi uku da ya so ya gabatar a wannan muhadara da kwamitin wa'azin matasa ta jihar Gombe ta shirya gabatarwa a matakin goron sallah. Kamar yadda muke ta faɗa, Allah ya kawo lokacin da za a ƙara ɗorawa. Mun yi a sallan azumi, yanzu ma kuma mun yi, insha Allah ta'ala za a ci gaba ɗorawa. Akarmakallahu, kana cikin gabatar da fefa, Allah ya isowar shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, a Sheikh Dauta Abubakar, muna masa maraba da zuwa. Kuma duk da lokaci ya ɗan ja saboda canjin lokacin, za mu ɗan roƙi wasu kaɗan daga cikin jagororinmu, iyayenmu, su ƙara mana kalma ɗaya ko biyu. Wanda za mu roƙa na farko shine Imam Adam Muhammad daga Bauchi, mu ba da koda minti 2 kafin nan saboda yanayin lokacin. Imam Adam Ahmad Bauchi, imam ne na college namu da ke Bauchi, za mu ba shi koda minti 2 shi ma ya faɗi koda kalmomi kaɗan kafin mu ɗora. Akarmakallahu, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A gurguje, da yake minti 2 aka bani, kuma ina da saƙonni har guda uku, to amma zan taƙaita insha Allah ta'ala. Amma kamar yadda muka sani, karantarwar wannan ƙungiya mai albarka, mu dole sai mun yi addu'a wa jagororinmu, kuma wannan abin sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah, babban jagoranmu a yanzu, shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammadu Thani Yahya Jingir. Muna roƙon Allah kar ka bar shi da dabararsa da iyawarsa. Allah ka taimaki malam tare da mataimakansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan jiha tamu mai albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki shugaban majalisar malamai na jiha, a Sheikh Salihu Sulaiman. Ayi haƙuri. Kun san daga Bauchi nake. A Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki malam tare da mataimakan malam tun daga sama har ƙasa. Matasa da suka shirya wannan aiki mai albarka, wanda jagoranmu, shugabanmu ya zazzaga mana wannan karatu, matasa, Allah ya ƙara muku albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Allah Maɗaukakin Sarki kada ya gajiyar da ku. Wayannan abubuwa da malam ya faɗa, musamman kalamomin malam na ƙarshe, wallahi dole mu yi hattara. Yanzu addu'ar da na yi ɗin nan, wani yana nuna ce da an taɓa su, su ce ai Annabi ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Iya hadisin da suke faɗi kenan. Jama'a, ga malamai a baya, iya wannan ne Annabi ya ce wanda ya muku alkhairi ku yi masa addu'a, ko akwai wani? To bari mu faɗi hadisai guda biyu kacal akan wannan. Kuma wani duk hadisin da ka kawo, in baka ce Albani ya inganta ba ma ba zai yadda ba. To Albani ma ya inganta wannan hadisin, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda yake ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan, wanda ya yi muku abin kirki, duk wanda ya yi muku abin kirki, ya ku bayin Allah, falyajzihi, duk yadda za ku yi ku saka, ku saka. Idan mutum fa in lam yajid ma yajzihi, an maka alheri baka samu yadda za ka saka ba, sai Annabi ya ce falyasni alaihi. Ku ji doron hadisin. Annabi ya ce idan mutum ya yi alheri, a yi shiru ko a yabe shi? Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Dole mu ambata Annabi ne ya ce ka yabi wanda ya yi alkhairi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa innahu idza asna alaihi faqad shakarahu. Idan mutumin kirki ya zo ya saran daji, ya karantar da mutane al'umma, sai ka yabe shi, to ka gode wa ni'imar da Allah ya maka. Amma wa in katamahu faqad kafarahu. Annabi ya ce idan mutum ya aikin alheri sai kai shiru, ba ka so a ambaci alherinsa, ba ka so ma a ambace shi, manzon Allah ya ce sunan ka ɗan butulci. Allah ka raba mu da butulci. Jama'a, wannan hadisin al-Imamu Ahmad ne ya ruwaito shi, sunan ɗinsa mujalladi na 6, shafi na 90. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahihu Adabil Mufrad, hadisi na 315. Don haka addu'ar da muke bid'a ce ko sunna ce? Wani ya ce ai kuna ambatan sunan naki, Allah ya ji kanwa ne, Allah ya ji kanwa ne. Mun ji ne annabi ya yi, ya inganta daga bakin manzon Allah akan mumbarin Annabi Muhammad, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Annabi Muhammad, in ji Abu Huraira, ya hau mumbarinsa ya ce ni'imar rajulu Abubakar, madalla da mutumin kirki, bawan Allah Abubakar Siddiq. Ni'imar rajulu Umar, madalla da mutumin kirki Umar Ibn al-Khattab. Ni'imar rajulu Abu Ubaida, madalla da mutumin kirki Abu Ubaida. Ni'imar rajulu Usaid bin Hudayr, madalla da mutumin kirki Usaid bin Hudayr. Ni'imar rajulu Mu'az, madalla da Mu'az bin Amr ibn al-Jamuh. Manzan Allah sai da ya ambaci mutum bakwai akan mumbarinsa. Idan muka ce Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris, mun yi bid'a? Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, mun yi bid'a? Annabi ya ambata wayannan a cikin sahabbai. Yanzu malam ya faɗi wata kalma akan al-Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alai, Imamu Darul Hijra. Ka duba wani littafi da ake kira Tartibul Madarik, wanda Alqadi Iyad yayi. Wani mutum almajirin Malik ne, ana kiransa Abdul Jabbar, ba wancan ɗan duniyan ba. Ya ce hadartu Malikan wa qad hadarahu al-qadi. Na je zan ziyara wa malamina Imamu Darul Hijra Imamu Malik. Alƙali ya zo, abin nan, sarki ya tara mu, saboda an tara malamai a fitar da wani hukunci. Hukuncin shine wani yaro ne, a gurguje na ga malam a tsaye, wani yaro ne shi da ƙaninsa sun tafi daji. Kawai shi kenan, ƙanin yana da wani mayafi mai kyau. Da suka zo daidai rami, sai ƙanin, sai wan sai ya ingiza shi a cikin ramin, sai ya kama mayafinsa sai ya riƙe, sai ƙanin ya faɗa ramin sai ya mutu. Da aka zo, ashe wani ya gan shi lokacin da yake wannan. Da aka kawo hukunci zuwa ga malamai, me hukuncin wanda ya yi kisa? Ba sai ya kashe shi ba? Amma fa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Wanda aka yi masa yafiya, ba magana ta kare ba, masu jini sun yafe, za a kashe mutum? Ba za a kashe mutum ba. Don haka aka tara malamai, malamai suka ba da fatawar wannan mutum, tun da iyayen sun ga za su yi biyu babu, kanin ya mutu kuma za a kashe wa, sai suka ce to sun yafe jinin, kawai a biya diya, diyar ma sun yafe. Malamai suka ce shikenan, hukunci yayi. Imamu Malik ya ce wallahi sai an kashe wannan yaro. Ya gaya ma ainihin sarki, ya ce masa walan aqula fil fiqhi shay'an hatta tudraba unquhu. Bazan sake cewa uffan ba akan abin da ya shafi fiqhu in ban ga an sare wuyan wannan yaro ba. Alƙali ya ce babbar magana, ga ayar Alƙur'ani an karanta, kai yanzu da an baka hujja da fiqhu sai ka ce ga annabi ya ce kaza, baka sani ba. Ka yi haƙuri, barin ƙarasa. A wannan lokacin ana haka, sai alƙali ya ce to malaman nan su je su koma su yi bincike, gobe a dawo. Malamai suka koma suka je suka yi nazari iya nazarinsu. Wallahi kowa dai iya abin da Allah ya faɗa, fa man ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Suka ce mu fa abin da muka gani a Alqur'ani, lallai ne in mutum ya kisan kai aka yafe masa, to ya biya diya kawai. Mu abin da muka sani kenan. Imamu Malik ya ce walan aqula fil fiqhi shay'an hatta tudraba unquhu. Wallahi Daga yau ba zan sake cewa uffan ba akan abin da ya shafi fiqihu sai an yanke wuyan yaron nan. Kuma ya ƙi faɗi dalili. Alƙali ya ce a je a zartar da hukunci. Ana filla wuyansa, fatabassama al-imamu, sai al-imamu Malik yayi murmushi, faƙala, sai ya ce ai innahu qatalahu harabatan hirabatan. Ku kuna ta ba da hukuncin wanda ya kisan kai ne kawai, to shi wannan ai yayi kisan kai ne dan me? A matsayin ɓarawo ɗan fashi, domin lokacin da ya ingiza shi rami sai kuma ya janye ne mayafinsa. Kaga hukuncin ya fita daga wancan hukuncin wanda inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu. Kawai ya ce wannan shine hukuncin. Kai dan ƙaramin karatunka da an ce maka ga abin da al-Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alai yayi bayani, ka ce ga abin da hadisin manzon Allah, watakila baka ma fahimci hadisin ba. Don haka abin da shugaban majalisar malamai ya ambata mana yanzu nan, lokaci ne kawai ya ƙure. Mu ji tsoron Allah, mu gane ainihin addini da gaske, kuma mu koma mu yi karatu. Idan mun yi karatu, Allah zai taimake mu. Saƙona na biyu, don Allah shugabanni, kada mu ji tsoron aiki. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba dan ya mutu ba da ya ce ban da tsoro. Kada tsadar fetur ta hana wa'azin jiha, kada tsadar fetur ta hana yin mitin. Matasa, kar tsadar fetur ta hana ku yin muhadara. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce bainama nahnu ma'a Rasulillah fi safarin, mun tafi tafiya tare da manzon Allah, fa nazalna manzilan, sai muka sauka wani masauki. Wa minna man yuslihu khaba'ahu, wani ya zauna yana gyaran bukka. Wa minna man yantasil, wani yana kudar makaminsa. Wa minna man huwa fi jashrihi, wani yana cikin garkensa. Izna da munadi Rasulillah, sai ga ɗan aika mai kira ya zo daga manzon Allah, ya ce as-salatu jami'atun, sallah ta zo, a zo a yi sallah. Fajita ma'ana, sai muka taru, ila Rasulillah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa aqbala ilaina, manzon Allah ya fuskanto mu. Faƙala, ya ce inna hadhihi ummatukum, kun ga wannan al'umma taku, ku ji da kyau, wanda zai aiki ya aiki, wanda tsoro zai sa ya ja baya ya ja baya. Qad ju'ila afiyatuha fi awwaliha, in dai a zauna shiru ne, a zauna lafiya, a miƙe ƙafa, lokaci ya wuce, an yi shi a farko. Wasa yusibu akiraha bala'un wa fitanun, al'ummar da za su zo ƙarshe, annabi ya ce fitintunu da bala'o'i za su iya zuwa musu. Faman ahabba an yuzahzaha anin nari, wanda duk yake so a nisantar da shi ga barin wuta, falta'atihi maniyatuhu wa huwa yu'min billah, mutuwa ta zo masa yana nan bai canja ba. In kana tunanin tsadar fetur, ai mun wuce corona a da baya, ko mun zo mun wuce cashless a baya, ga kuɗinka ka kwanda yunwa. Yanzu gashi muna tsadar mai. In dai za a bar wa'azi dan wannan, to ba za a bari ba. Mu ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe, don Allah, mu a matsayinmu na 'yan agaji muna da tsare-tsare na daban. Don haka ina kira ga 'yan agaji, musamman na jihar Gombe, ba yadda za a yi a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir a ce zai zo masallacin nan a ce babu jagoranmu Alhaji Isa Waziri. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce babu national escort ba. Don haka kuskure ne a ce shugaban majalisar malamai na jiha gaba ɗaya a rasa 'yan agaji state escort guda biyar. A gyara. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabai tare da ƙarin jan hankali bayan gabatar da muhadara da shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe ya gabatar. Mun saurari waɗannan jawabai masu tarin albarka daga bakin Imam Adam Ahmad daga garin Bauchi, Imam na Jibwis College namu. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu wanda za mu kira na gaba, za mu roƙi shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, Sheikh Dauda Abubakar, shi ma ya zo ya ba mu kalamansa ko da kaɗan masu albarka kafin mu kira shi mataimakin shugaban majalisar malamai ta biyu, insha Allah ta'ala. Akarmakallahu, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a wannan jiha tamu ta Gombe, ƙarƙashin jagorancin shi jagoranmu a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna addu'a wanda ya kafa wannan ƙungiya ya koma ga Allah, Allah ya gafarta masa, ya ji kan babban malaminsa na tauhidi, jagoranmu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya ƙara masa kariya, ya taimaki duk abokan aikinsa. To alhamdulillahi, gaskiya wannan muhadara wato ta kai muhadara, malam ya karantar da mu, kuma mun samu ta'aliki daga wannan babban bako da ya halarce mu a halin yanzu, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni abin da nake roƙo, dama da na zo na ga malam iya ta karatu, sai na ga babu takaddun a hannunmu, ma'ana su matasa na ɗauka ko sun buga mu gani, to sai ya ce ma gaba ɗaya sai ya fara karantar da ita. To ina roƙon malam kamar yadda ya faɗa a fitar da ita, bayan an fitar ya zamo abin karantawa a ko'ina a cikin wannan gari. Don wannan darasi da ya ba mu, musiban da ke faruwa yadda Shi'a take barbaran matasa a cikin al'umma, abin ya wuce duk yadda ake tsammani. To wannan musiba kuma ta zagin sahabbai, ita ma tana nan a cikin al'umma, ta yi yawa, musamman matasa. Sannan na biyu, akwai maluma da malam yake magana, wadda sun je sun yi karatu a wasu wurare, amma ba sa son, saboda kare rayuwarsu ko son rayuwar duniya, ba sa fitowa su faɗi gaskiya. Sai a yi mutum tambaya, kuma abin da yake damunmu matsalar mutum ne wadda ana jinsa a cikin rediyo, har ma ana cewa malami. Don na taba ji wani ya ce ba mu da malami a jihar Gombe kamar wani, a rediyo kuma yake magana. To amma gaba ɗaya ba za ka je ya magana kan Shi'a ba. An taɓa masa tambaya a kan ɗariƙu, kuma na san ya san Izala sarai, na san shi, amma sai ya ce wannan filin ba na wata ƙungiya ba ne, filin na musulunci. Allah abin da ya faɗa kenan, ya ce filin musulunci ne kawai, in ɗariƙa za ka tambaya ka je ka tambayi masu ita, su za su baka amsa, amma shi wannan filin musulunci ne. To akwai irinsu da yawa suna nan. Don haka ni abin da nake fata, nake roƙo, Allah ya sa a samu yadda za a samu malam yana karantar da irin wannan darussa, a sa su a rediyo, ya zamo ana yin su a irin su, ya zamo ana yin sa su a kullum, ana raddi wa irin waɗannan. Amma da za mu zo nan a yi ta'alim a sati-sati a sa shi kuma wannan kullum iya da fili ya kai biyar a gidajen rediyo daban-daban. Kuma yawanci mutane yau duk abin da ya shafi irin wannan a nan suke taimakawa. Sai ga yanzu irin darussan malam ɗin nan mai ɗaukan nauyinsu, a ce ya ɗauki nauyinsu guda, sai ga iya da wahala. Amma irin waɗannan sai ka ga wani sai ce ya ɗauki nauyin, ka ji iya da sakawa kullum. To ba abin da yake rusar, yake halakar da mata, kuma suna sauraro sosai mata, ina faɗa mana suna sauraro aino da wasu matasa irin wannan. Da haka muna fata Allah ya isar da wannan saƙo a cikin kunnuwan bayinsa. Allah ya kare mana aƙidarmu, Allah ya kare mana aƙidarmu. Wannan aƙida ta musulunci da ita ce manufar kafa Izala, domin in babu aƙida jama'a sun rushe. Ta kai matsayin yau wasu ko'ina suna bi sallah, wasu ko'ina suna cin yanka, wasu ko'ina Sukan je su yi sallar jana'iza. Kowa za a je a bi shi kawai, har an samu wasu ma sun fito su 'yan jana'iza ne kawai. Kowa ya mutu za a je a sallace shi, kowaye. Saboda haka wannan akwai musiba, idan aƙida ta rushe to al'amarin jama'a sun rushe. Allah ka taimake mu. Ni wannan shine ta'aliki na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh, shugaban majalisar malamai ta Gombe Local Government, Sheikh Dauda Abubakar. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya. Yanzu za mu saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe na biyu, a Sheikh Aliyu Muhammad Bara, a matsayinsa na ɗaya daga cikin jagororinmu kuma uba gare mu. Muna addu'a Allah ya taimaki malam. Akarmakallahu, tafaddal mashkur.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan ni'ima, ya ba mu ikon haɗuwa a wannan dare saboda gabatar da wannan muhadara na goron sallah ga wannan ƙungiya mai tarin albarka. Muna fata Allah ya sanya albarka ɗin kuma Allah ya karɓi waɗannan ayyuka namu. To, mun saurari darussa. Dama shi wannan addini namu na musulunci abubuwa ne manya-manya guda uku. Na ɗaya tauhidi, na biyu ibadat, na uku mu'amalat. Su kenan, ba wasu. To amma farkon shine aikin, kuma shine jigo, kuma shine foundation. Idan ba shi, ko me aka ɗora na wa'ancan ibada da mu'amala ɗin nan ba sa samun gurin zama. Na sha mana misali da rubutun lissafi da za a rubuta ɗaya a kawo zero guda shida a jera masa, sun zama nawa kenan? Miliyan guda. To ko me aka ce sun kai miliyan, ai da yawa ko? Sai aka sa dasta aka share ɗayan, saura nawa? Duk zero shida nan sun tafi a banza. To haka duk aikin da aka yi na addini, in babu tauhidi to an share ɗayan, shikenan an tashi a haka. Wannan kalma ta kaɗaita Allah da bauta ita ce kowane manzo aka turo shi ya fara kira a kansu, kowanne, tun daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka bi cikin Alkur'ani za ka ga wahalar da aka sha, za ka ga gwagwarmayar da aka sha. Manzannin Allah sun sha wahala iyaka wajen raba mutane da al'adunsu da ɗabi'unsu na gargajiya su koma aikin kaɗaita Allah da bauta, ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka wanda ya taka ƙafan waɗannan zai bi irin tafiyarsu, to sai ya shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce zamani na zuwa wanda ya riko da wannan sunnar zai zauna cikin al'umma kamar yana riƙe da gaushin wuta a hannu. Kowa shi zai tsangwama, kowa shi zai yi ƙyamata, kowa shi zai ƙi. Amma kuma abin da yake kai ɗin shine kuma daidai. Bayanin da Malam Dauda ya yi ai zai nuna mana wannan.
Duk gidajen rediyon nan, duk abin da za ka ji an ɗau nauyin wani, ana kaza, wani na kaza, wani na kaza, duk babu mai karantar da tauhidi. Amma darussan da ake yi a wannan masallacin, da tafsir da malam yake, da Muwatta Malik da yake karantawa, da nahawu da gado da sauransu, da yanzu ya ƙara da karanta tauhid. Kasan dai kam ana sa, ana gani, ana ji, amma me yasa ba a samu wani ba wani ya ce shi ya bugi ƙirji zai ɗauki nauyin a yi wannan? Aiki ne mai wahala. Kaɗaita Allah da bauta yana hana ka al'adanka, yana hana ka son zuciya, yana hana ka munafirci, yana hana ka miyagun abubuwa duka. To ba shi ne kuma jama'a suka damu da shi ba. Shi yasa ba ya da farin jini. To dama ba kaya ne na burgewa ba, kaya ne na a faɗe shi, ba ko ya yi daɗi ba, in dai an tsaya a kayan tauhid. Shi ko tauhidi masadir ɗinsa biyu ne rak, Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne da shi aka gina aƙida. Idan mun dubi wahalan da aka shasha a kowane sashi, kowa ya tsaya akan tauhidin nan sai ya wahala. Muna kallo bayanin da malamin littattafan da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi kafin ya zauna ya rubuta takardan ya zama mai wa'azi mai abubuwa a wannan ƙasa, wace gwagwarmaya ne bai sha ba. An shirya masa dasisa, aka tara malamai, aka ta ba su gudunmawa da kuɗi da komai. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce shi baya son ko kobo, shi abin da yake so a ba shi dama ya yi wa'azi. To an ba shi daman wa'azin kuma ai yayi natija. Waɗancan kuma suwaye ne ba a ma san su ba. Aka zo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah masa rahama, ya kai inda ya kai na ilimi na sanin tauhidi, ya dubi Najeriya gaba ɗayanta da manyan malamai irinsa da makamantansu, sai ce to yanzu ya zai da wannan ƙasa, amma bari ya yi maganin abin. Ya rubuta Aqidatu Sahiha da malam ya magana ɗazu, ya rubuta ta da Larabci. Miyagun abubuwan da aka cusa wa musulunci duk ya magana wasu a kansu. Ya ce amma ya yi haka ne don ya raba wa malamai silent reading. Ƙila in sun karanta suka fahimta za su gyara tun kafin almajiransu su gano. Da so kowa ya karɓa sai ya ɗaga filo sai ya ajiye a ƙasa ya ɓoye. Suka yi shiru. To, shi Allah mai rahama mai jin ƙai ya so wannan ƙasan da ni'ima babba ba ƙarami ba. Cikin almajiran Malam Sheikh Ismail Idris, wata ran malam baya nan ma, ya ɗauki littafin ya tafi Sultan Bello, sai ya je ya ware ta, ya buɗe, ya karanta. Rannan wasu ba su yi sallan ba, ba fa a shirya musu ba. Wasu ba su yi sallan ba, takalma da yawa kuma an manta an ruɗe, wani ma bai san ƙofan da ya shigo ba, bare ya gane gun ya fita. Ko ya zo da sabon abu. Ana jira malam ya dawo, aka kai ƙaransa, malam, ɗalibin kan nan ya yi kaza kaza. Ya ce, me ya yi? Wani ɗan littafi ya je mana da shi, wani irin maganganu. Ya ce, wani irin littafi? Wai Aqidatu Sahiha. Ya ce, ok, haka ne. Ya ce, to kai, Ismail manya, wannan littafin ya je ya faɗa a masallaci, ai ni na rubuta. Malam, kai ka tura shi? Ya ce, eh to, ko ban tura shi ba dai abin da ya yi, ya yi daidai. Kun ji matsayin aƙida. Aƙidan nan dai idan ka rasa ta shikenan, to a cikin miliyan ɗayanka an cire one ɗin, an barka da zero. Malam ya mana bayanin malaman fiƙihu, kowannensu sai ya fara da tauhidi kafin. Idan babu shi to ba addinin da zai karantar ɗin ma. Wata rana Sheikh Abubakar Gumi ya yi bayani, ya ce, ana cewa Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Sai ce to ai faɗa kawai ake yi, ba a gane meye imanin da za a yi tashihin nasa ba. Don ka duba mai Hallul Masail da ya zo ya taɓa kaɗan ya fito da tashihun ɗin, sai ga shika-shikan imanin nan guda shida duk sai da ya kawo su, kuma da ya kammala sai da ya kawo ayar da ta yi magana a kansu. Sai an san su tukun. Wa aqamu salata, kuma a tsaye da sallah. Shi ma haka mai Ahalari, sai ka gane wa'annan, sai ce summa ma'arifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Malam mai Risala shi ma, kamar yadda malam ya bayani, shimfiɗan da ya fara da shi tauhidi ne zalla, har ma yana cewa abin da manyan mutane masu neman lada, masu kwaɗayin alheri suka fi ba da himma a kansa shine isalul khair ila qulubi auladil mu'minina liyarsakha fiha, shigar da imani a zukatar ‘ya'yan muminai don imanin ya riga ya zauna a zuciya. Idan imani bai riga ya shiga zuciya ba, in sharri ya shiga ya zauna, imanin ba zai samu gu ba. Ta yaya? Ga wata fassara a waje a bayyane kaman sama, kowa ya sani a ƙasar nan, sai a ɗauki mutum a bashi matsayi, a bashi amana, a bashi da yarda da komai, a ɗauki nauyinsa, a masa komai, an amince da shi, ya yi ilimi, yana da kaza, ya san shiga da fita. A ce ka riƙe mana amanan wannan guri, na ƙasanmu ne dukanmu. Ana cin amanan ko ba a ci? Imani ya sa ko rashinsa? Shikenan. Don an rasa imani, kowane irin mugun abu za a aikata. Gashi na rashin imani ya sa wasu suna miyagun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban duka. Ga rashin imani ya sa wasu sun ce su ne Allah ɗin ma gaba ɗaya ma tukun, saboda tsabar rashin imani. To wannan ne muke ta ƙoƙari mu juyo da akalan wa'azinmu ya dawo mu waiwaya. Domin yanzu duk yanda nake kallon matasa haka, wani in ka ba shi labarin wani sashe na gwagwarmaya da aka sha, sai ya ta mamaki kamar tatsuniya ne ko kuma wani tarihin shekara 1000 da aka wuce, kuma abun a nan aka yi. A lokacin da mutum zai je sallah a tsare shi a ce ba zai yi ba, sai ga kaman ba zai yiwu ba, kuma an yi haka. Sai dai wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun, haka abun ya zamo. To muna fata matasa, waɗannan haya-haya da yake yawo a duniya yana wasa da hankalinku, to mu yi hattara, muna ƙoƙarin mu dawo da ku kan hanya. Ga masu laifin kala-kala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yafi jin tsoro a bayansa irin a'immatul mudillina, shugabanni masu ɓadda mutane. To shi aka sa gaba. Sai gashi kuma a cikinsu ga Yahudu ga Nasara. Saboda illansu da sharrinsu, Allah ya farlanta mana karanta wata sura a kowane raka'a. Aƙalla a da rana guda za ka karanta Suratul Fatiha aƙalla sau 17, kana neman wato Allah ya shiryar da kai, ya tsare ka daga sharrin Yahudu da Nasara. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ku duba, saboda sharrinsu, shi mahalicinsu ya san matsayinsu. To shaidanul insu suna nan, shaidanul jinni suna nan, Yahudu suna nan, mataimakansu suna nan, Nasara suna nan, mataimakansu suna nan. Kuma duk akan Ahlus Sunna ake ƙoƙari a samu sunna ta lalace. Na taɓa samun wani suna taɗin sace wannan tsohuwar malikiyan sai mun wargaza ta. Wai sun yi mitin a makarantansu, Babbar jami'a a ƙasar nan za su wargaza tsohuwar Malikiya. To, sai aka wayi gari mutum ɗaya wani zai sake matarsa sau biyar, ya zo ya ce dole sai ya mai da ita, ya koma kaza. Wani bawan Allah da ya haka, uban ya ce, "To, ka kai ni kotu, ba za ta koma ba, tun da kai ma ka tabbatar mana ka sake ta uku." To, irin waɗannan mushkiloli suna na kuma matasa ake hare da shi, shi yasa ake ta miyagun abubuwa, kaɗe-kaɗe da raye-raye da hayaniya da jan hankali da tsiyataku da mataimaka. Wani bawan Allah in kai tsam ka lura irin tsarin wa'azin da yake, ɗayan biyu: ko dai bayi da hankali, ko kuma akwai abin da ake biyansa underground yana sharri ya kashe musulunci. E ta hayaniya, Allah ya tsare mu da sharrinsu. Don haka matasa mu yi hatara. Ubangiji Allah ya mana mafita, Allah ya taimake mu, Allah ya sanya mana gane wannan aƙida da gaskiya da riƙon amana, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da zan ce sai gari ya waye. Gaskiya muna godiya ga dukkan al'umma har da masu gyangyaɗi. Allah ya sa su farka. Musamman babban baƙonmu Chief Imam a Sheikh Adam Ahmad daga JIBWIS College, Gombe. Oh, Bauchi, Bauchi, sorry. Bauchi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma gaskiya ya ƙara mana ƙaimi, ya ƙara mana allura wacce za ta zaburar da mu akan zaburar da muke da ita. Gaskiya bayanin da ya na agaji, muna yabawa da irin yadda waɗannan bayan Allah suke aiki. Aikin ne ya yi musu yawa tsakani da Allah a Gombe kam. Kowane mako wa'azi uku ake a Gombe, kuma kowane mako suna shirya waɗanda za su je gun wa'azi. Jiya nake tausayawa wanda suka tafi da Jange Dure ɗin nan can inda muka yi wa'azi a Lafiyawo ko? To amma gyara kayanka ne, yana da kyau a ƙara zabura, a ƙara dagewa. Amma gaskiya muna yaba muku, muna muku addu'a Allah ya biya. Aiki ne na neman lada, kuma ana yi, Allah ya biya. Bayan wa'azi, koyarwa kullum. Yanzu muka rabu da wasu tsakanin magriba da isha'i muna karanta Sahih Muslim a Gombe Line. Ni din ma da ƙyar na zo nan din. To kaga wanda na fi shi dan dama dama ba zai iya zuwa ba, amma dai a dage din, a ci gaba da ƙwazo da halarta din. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wa'azi a jihar Gombe, kusan in ce yadda kowane mako uku, ba yadda za a yi mako uku ba a fita wani gari ba. Timetable ne regular, kowane shugaban local government yana da kwafi, sai an zagayo a sake zuwa masa. Kaga abin da ya hana mu jiya, sai jiya muka yi aƙida, kusan wata guda ba mu yi ba, don duk Asabar ɗin waccan muna Buwangal, mako 3 da ya zo muna Hashidu, mako 3 da zai zo Asabar mai zuwa muna Bula Kiyari. To gaskiya ana ƙoƙari, kuma muna fata mu dage mu ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarinmu. Duk lokacin da aka zo
Aka ce ka ƙara ƙoƙari, kar ka ce ni fa ina yi. Yadda ƙara. Muna fata Allah ya ƙara mana himma da ƙwazo da yi don Allah. Kuma malamai masu koyarwa, malamai masu wa'azi, kowa ya ci gaba da dagewa. Matsalar bayanin Malam Dauda cewa a ɗauki nauyin abu yana da wahala ƙwarai da gaske. In ka lura, ko wa'azin malumanmu, manyan malamanmu ba sa ɗauka su ce a sa mafiya yawa. Amma in tafsiri ya zo, da yake suna ga kamar tafsiri yana da sauƙi, to akan samu masu ɗaukan nauyi. Amma wa'azi haka to yana da wahalar gaske. Amma dai ana yi, da yardar Allah za a samu wasu masu ɗauka ɗin. In banda tafsiri da muke yi da Muwatta Malik, su da Muwatta da tafsiri suka ana sawa a rediyo. Amma in banda su, ba malamai a garin nan, ban yi tsammani akwai wani malami da yake yin program wani ya ɗauki nauyin ana sawa ba. To amma kar mu gaji, kuma kar mu ce tunda ba a sawa a rediyo za mu yi fushi, kar mu yi. Ai da ba a kai irin wannan matsayin ba. To amma gashi Allah ya kawo mu yanzu, mutum zai ce ko ba ku ganni ba fa ina tare da ku. A yanzu haka ake. Amma kuma da duk waɗanda aka gayyata ba sa zuwa, ba sa tura wakilai. Amma yanzu alhamdulillah, a ce mutum ɗaya zai zo ya gina wannan masallaci, ai an samu ci gaba. Allah ya ƙara mana albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske Chief Imam. Allah ya kuma ya ba da lada, ya maida Imam gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari ƙarin bayani da jawabai masu tarin albarka daga shi shugaban majalisar malamai ta jiha, bayan mataimakinsa na biyu ya gabatar mana da jawabai da ta'aliki. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda muka sani, malam ɗin kullum a cikin aiki yake. To duk da yadda yake aikin, yadda ya gaya mana haka yake yi, kullum ƙara ƙarawa yake yi. Idan muka ce malam a rage, sai ya ce to ai shi ma akwai wanda yake dubawa. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa. Kamar yadda muka sani, yau mun gabatar da goron sallah na maza a wannan lokaci. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, wacce za ta zamanto 21 ga watan Zulhajji shekara 1444, wani sati mai zuwa, wacce za ta zama daidai da 9 ga watan 7 shekara 2023, in Allah ya yarda ƙarfe 9 na safe za mu gabatar da goron sallah na ɓangaren mata. Allah ya nuna mana, Allah kuma ya ba mu ikon isar da wannan saƙo ga 'yan uwanmu mata da iyaye da ƙanne da sauransu. Sannan kuma kamar yadda malam ya faɗa, kullum yana cikin darasi. Gobe ma in Allah ya kai mu, tsakanin sallar mangariba da isha za a gabatar da tafsiri a wannan masallaci. Da an gabatar da sallar mangariba za a gabatar da tafsiri. Bayan an yi sallar isha za a gabatar da nahau. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam taimako, kuma mu kuma Allah ya ba mu ikon zuwa mu ci gaba da saurarawa. Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya ba mu ikon gabatar da aiki. Kafin mai rufe wannan taro da addu'a ya zo, za mu kira shugabanmu, shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Gombe, Hafiz Adamu Mijin Yawa, ya zo don gabatar da jawabi na godiya. Muna addu'a Allah ya taimake mu. Akarmakallahu, tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي اصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Lokaci ya riga ya ja, wayannan maluma namu sun karantar da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da aka karantar da mu Allah ya tasirantar da shi a cikin zukatanmu. Allah, muna roƙonka, wannan baba namu da ya taho ya karantar da mu kamar yadda ya saba. In na ce kamar yadda ya saba, ni dai tun suna jan hannuna na ɗan ƙanƙani.
Yake karantar da mu gashi har yau. Fatanmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya tukuici da gidan aljanna. Akramakumullahu, wannan ɗawainiya da kake yi na karantar da al'umma, roƙon Allah Maɗaukakin Sarki muke yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ma tukuici da Jannatul Firdaus. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa zuriya albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙan iyaye. Allah ya rahamta musu, Allah ya sa sun huta. Allah muna roƙonka yanda yake jagorantar mu akan wannan ayyuka na alkhairi, Allah ya sa har gidan aljanna haka. Mataimakinsa na biyu da ya zo ya ƙarfafi wannan aiki ɗin, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ƙarfafansa, Allah ya ƙara masa taimako. Manya-manyan malumanmu da suka zo, ga irin su Mai Kifi, ga dattijon matashin nan Malam Musa Ibrahim Shango, da sauran manya-manyan mutane, alaramomi da 'yan kwamiti da suka taho daga wurare daban-daban, da sauran al'umma da aka taho domin sauraron wannan karatu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Imam, Allah ya biya, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kai gida lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. ‘Yan uwa matasa, dangane da abin da ya shafi wannan lecture da aka yi, an sauke shi yanzu, an yi downloading ɗinsa bayan an ɗora shi a yanan gizo. To yanzu downloading ɗin da aka yi, za mu bi 'yan kwamitin matasa na local government, kowanne za mu tura musu. Waɗanda suka zo yanzu su tsaya, muna da hadafi akan wannan, kowanne ya tsaya. Waɗanda ba su zo ba kuma za mu bi su da shi. Abin da muke buƙata shine wannan karatu, duk wani masallaci da yake da loudspeaker, to muna da bukatan a sa wannan karatun a wannan masallacin, ya zamanto karatun ya game ko'ina. Idan ba ku manta ba, in aka zo wa'azin ƙasa mukan yi wani abu, masallatayya duk a haɗa gidan rediyon da masallatayya, spiku duka, wanda bai je ba ma sai ya ji. To wanda bai zo ba ma sai ya ji. Kuma an ja hankalinmu banda tsoro ko? To kar ka yadda tsadan man fetur ya hana ka zuwa gun karatu, domin wayansu mun yi magana da suka ce wallahi abin ne inda za ka je ₦200 sai a ce ma 400. To malam ya ce banda tsoro, kuma yanzu nan an tunasar da mu. Saboda haka wannan aiki ne wanda da kafanka ma za ka tafi ko ina cikin garin Gombe. Akwai gun da ba zai jewu ba ne kana matashi. To mu tsaya mu yi da gaske, muna fatan Allah ya taimake mu. Saboda haka muna kira da babban murya, duk ɗan kwamitin abin nan matasa da ya zo ya tsaya domin a tura masa wannan karatun don ya isar wa sauran 'yan kwamiti da wato suke rassa da kuma wanda suke masallatai, don a sa wannan karatun a loudspeaker kowa ya ji. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya wuce mana gaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana zuriya lalacewa, ya yassare mana al'amuranmu, sanya mana sauƙi a cikin rayuwa duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa man ma ya sauko. Yanzu abin da muke da shi na ƙarshe, za mu roƙi mataimakin shugaban majalisar malamai ta Gombe ta Kudu na ɗaya, Ustaz Musa Ibrahim Shango, ya zo don rufe mana wannan taro da addu'a. Akarmakallahu, tafaddal.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.